Za mu ɗau lafazin Bukhari, ku duba 5768, asahhul kutubi. Haddasana Ali, haddasana Marwan, akhbarana Hashim, akhbarana Amir ibn Sa'ad an abihi qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi a Bukhari yake, ya ce annabi babansa ya ce, me babansa ya ce? Yace annabi ya ce manis dabaha kulla yawmin tamaratin ajwa lam yadurruhu summun wala sihrun dhalika al-yawm ila al-layl. Duk wanda gari ya waye ya ci dabinan ajuwa ƙwaya bakwai, a iyayinin guba ba za ta cutar da shi ba, a iyayinin dafi ba zai cutar da shi ba. Wa qala gairu, wani sai ce sab a tamaratin, ko ma wani irin dabino ba ajuwa ba, ka ci ƙwaya bakwai. Kuma in guba ta samu mutum ya ci ajuwa, cikin takwai maganin guba. Yanzu sadda mutum ya ci guba aka kawo ajuwa bakwai aka bashi ya ci bai warke ba, kenan waye ya yi ƙarya? Su abunsu ya fi sauƙi. Kuma yadda Allah dan annabi, idan kafiran nan suka zo suka gwada wannan abu don su ƙure mu, gashi ya inganta a mafi ingancin littafin, ga ajuwa ga guba. Eh, ba ma a ce mutum ya ci ba, ya ci gubar an tabbata ita ce, mun ba shi ajuwa ya ci ya ƙi warkewa, me za mu ci musu? Shi kenan, saboda kidahumanci da ra'ayin riƙau da ƙin Allah mu rusa annabinmu,